Wasu daga cikin muhimman kanun labaran. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Yobe ta tabbatar da karyewar gadar Katarko da ke jihar sakamakon ambaliyar ruwa da aka yi a jihar. Ɗan takarar gwamna a jam'iyyar PRP a jihar Ogun ya rasa ransa kwanaki 6 bayan tabbatar da shi a matsayin ɗan takara a jihar. Matashin da ya hallaka iyayensa da taɓarya a jihar Jigawa ya bayyana cewa har kawo yanzu bai yi nadamar hallaka su da ya ba. Wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da mutane da dama a lokacin da suke ƙoƙarin yin sallar Juma'a a jihar Zamfara. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin jin cikakkun labaran. A yau muna Asabar 6 ga watan Safar shekara ta 1444 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 3 ga watan Satumba shekarar 2022 miladiya. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Yobe YOSEMA ta bayyana cewa mamakon ruwan saman da aka tafka a jihar a ranar Litinin ya yi sanadiyyar karyewar gadar Katarko da ke cikin ƙaramar hukumar Gujba ta jihar. Shugaban hukumar Dr. Muhammad Goje ne ya tabbatar da faruwar lamarin ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Shugaban ya ce gadar ta Katarko ta haɗa jihohin Gombe, Borno mai tazarar kilomita 22 daga Damaturu na jihar Yoban. Dr. Muhammad ya ce ambaliyar ruwan ta karye gadar gabaki ɗaya. Shugaban ya ƙara da cewa sakamakon karyewar gadar ta haifar da naƙasu mai girma ga ma'aikatan hukumar dangane da ƙoƙarin da hukumar ke yi wajen kai wa al'umma ɗaukin gaggawa akan ambaliyar ruwan da ta faru a ƙauyen Mutai da ke kusa da yankin, wanda ya yi sanadiyyar mamaye garin baki ɗaya. Shugaban ya ce titin ya haɗa hanyoyi da dama da suka haɗa da Damaturu babban birnin jihar zuwa Gujba, Gulani da kuma ƙananan hukumomin biyu na jihar Borno. Dr. Muhammad Goje ya ƙara cewa ambaliyar ta shafi garuruwan Gulani, Buniyadi, Mutai, wanda karyewar gadar ta Katarko zai haifar da tashin hankali ga mazauna garuruwan, musamman ƙauyen Mutai. Shugaban hukumar ya ce hakan ka iya shafar ɗaukin da ake kaiwa al'ummar yankunan. Dr. Goje ya bayyana cewa kawo yanzu gwamnatin jihar na nemo hanyoyin da za ta taimaka wa waɗanda lamarin ya faru da su. Ɗan takarar gwamna a jam'iyyar PRP a jihar Ogun, Farfesa David Bamgbose ya rasa ransa kwanaki 6 bayan tabbatar da shi a matsayin ɗan takarar gwamna a zaɓen shekarar 2023. Hadimin gwamnan Oduntan Olayemi ne ya tabbatar da mutuwar ɗan takarar. Hadimin ya ce ɗan takarar ya rasa ran nasa ne a safiyar jiya Juma'a bayan fama da gajeriyar rashin lafiya a asibitin Lantori da ke Abeokuta, babban birnin jihar. Olayemi ya bayyana cewa an kai Farfesa David wani asibiti da ke Olamore a ranar Alhamis bayan ya bayyana cewa baya jin daɗi, daga bisani aka tura su zuwa babban asibitin gwamnatin tarayya a jihar domin a binciki lafiyarsa. Hadimin ya ce bayan tsananin da jikin ya yi ne ya sanya suka kai shi asibitin jiha a Lantore, suka ba shi gado tare da sanya masa abin shaƙar numfashi. Hadimin ya ƙara da cewa bayan ya koma asibitin da safe ya tarar da ɗan takarar yana numfashi mai ƙarfi. Olayemi ya ce ganin halin da David yake ciki ne ya tafi domin sayo masa magani da likitoci suka rubuta. Olayemi ya ce bayan tafiyarsa sayo maganin aka kira shi aka ce masa ya mutu. Kazalika hadimin ya bayyana cewa mamacin ya mutu ya bar mata ɗaya mai suna Mary da kuma 'ya'ya shida. Kafin mutuwarsa, Farfesa David Bamgbose ya tsaya takara ne a jam'iyyar PDP, daga bisani ya janye takararsa daga jam'iyyar, inda ya ce ba a yi masa adalci a cikinta ba. Daga bisani ya koma jam'iyyar PRP, inda aka tabbatar da shi a matsayin ɗan takarar gwamna a cikin jam'iyyar. Wasu 'yan bindiga sun kai wa wasu masallata hari a lokacin da suke tsaka da yin sallar Juma'a a jihar Zamfara. Lamarin ya faru ne a unguwar Zugu da ke cikin ƙaramar hukumar Gummi ta jihar a lokacin da limamin masallacin yake dab da fara yin huɗubar Juma'a. Maharan sun isa masallacin ne tare da ɓoye makamansu, sannan suka shiga cikin masallacin, yayin da wasu kuma suka tsaya a wajen masallacin.
Bayan zuwansu masallacin, 'yan bindigar suka bai wa masu yin sallar da ke cikin harabar masallacin umarnin shiga cikin masallacin. Bayan fito da makamai da 'yan bindigar suka yi, sun bayyana wa masallatan cewa sun zo ne domin a yi sulhu domin su sako mutanen da suka yi garkuwa da su. Wani daga cikin mazauna ƙauyen mai suna Abubakar ya bayyana cewa babu wanda ya san 'yan bindiga ne saboda sun ɓoye makaman nasu a cikin jikinsu. Abubakar ya ƙara cewa bayan shigar 'yan bindigar cikin masallacin suka fito da makamai tare da harbin iska domin yi wa masallata barazana. Mazaunin garin ya ce 'yan bindigar sun yi garkuwa da mutane da dama da ke cikin masallacin da harabar masallacin, ciki har da ladanin masallacin. Ya ƙara cewa limamin masallacin ya samu nasarar tserewa tare da sauran mutane. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, Muhammad Shehu, ya bayyana cewa ba shi da masaniya akan faruwar lamarin. Matashin da ya hallaka mahaifansa a jihar Jigawa mai suna Munkaila Ahmadu ya tabbatar da dalilin da ya sanya ya kashe mahaifan nasa da taɓarya. Munkaila ya bayyana cewa iyayen nasa suna kiransa ne da mahaukaci a kan yana yabon Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam tare da ƙin yadda da waƙoƙin da yabon da yake yi. Munkaila ya bayyana cewa hakan ne hakan na Munkaila ya bayyana hakan ne ta cikin wani faifan bidiyo, inda ya ce har yanzu bai yi nadamar kashe mahaifan nasa ba saboda ya yanke musu hukunci ne wanda ya zagi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Munkaila Ahmadu ya ce dukkan wanda ya zagi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam hukuncin kisa ya tabbata a gare shi, kuma babu gafara ga wanda ya aikata hakan. Munkaila ya ƙara da cewa nan ba da daɗewa ba za a fitar da faifan bidiyon sa, wanda hakan zai iya sanyawa a sake shi. Kazalika Munkaila ya ce mahaifiyarsa tana zuwa gidajen maƙwabta tana bayyana musu cewa shi mahaukaci ne saboda baya zuwa gona domin yin noma. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, ko kuma Twitter @matashiya, ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku ta kan namba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo.
A farashi mai rahusa wato ₦2,500.
Ku mallaki na
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ta bayyana cewa za ta ɗaukaka ƙara akan hukuncin da wata kotu a jihar ta yanke wa tsohon gwamnan jihar Filato Jonah Jang bisa tuhumarsa da take yi da almundahanar naira biliyan 6.3. Hukumar ta bayyana hakan ne ta cikin wata sanarwa da ta fitar a jiya Juma'a, inda hukumar ta ce za ta ɗauki matakin hakan ne bayan da alƙalin kotun ya yanke hukunci. Hukumar ta ce hukuncin da kotun ta yanke bai gamsar da ita ba, wanda hakan ne ya sanya za ta ɗaukaka ƙara zuwa kotun gaba domin yin wata shari'ar. Hukumar ta ƙara da cewa tana zargin tsohon gwamnan da wani mai suna Yusuf Pam mai karɓar kuɗi a ofishin sakataren gwamna da yin sama da faɗi da kuɗaɗe, kuma hukumar ta ce za ta yi da yin sama da faɗi da kuɗaɗe. Hukumar ta ce gwamnan ya yi almundahana da dukiyar jihar ta Filato a yayin mulkinsa. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya ICPC ta ja kunnen 'yan siyasa akan tura hukumar Ƙorafin da ba shi da tushe balle makama a kan abokan takararsu a siyasa saboda gabatowar zaɓen shekarar 2023. Mai magana da yawun hukumar, Azuka Okwuoha, ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Azuka ya ce shugaban hukumar, Farfesa Bolaji Owasanoye, ne ya tabbatar da hakan a yayin wata ziyara da shugabannin ƙungiyar jam'iyyun siyasa IPAC suka kai masa a ofishinsa da ke birnin tarayya Abuja. Shugaban ya ce wasu daga cikin 'yan siyasa na yin amfani da hukumar domin ƙalubalantar 'yan uwansu, inda ya ce hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Bolaji ya ƙara da cewa da yawa daga cikin 'yan siyasa idan zaɓe ya gabato suna ƙoƙari wajen su karɓarwa sukar 'yan uwansu. Shugaban ya ce hakan baya ɗaya daga cikin aikin da hukumar take yi. Bolaji ya ce dukkan wanda ya aikewa da hukumar irin wannan ƙorafin suna ajiye shi ne a gefe ba tare da kulawa da shi ba. Farfesa Bolaji ya bayyana cewa hukumar tana ƙoƙari ne wajen tabbatar da adalci a kowane ɓangare. Shugaban ya ci gaba da cewa hukumar tana da kyakkyawar fahimta da hukumar zaɓe ta INEC dangane da ƙorafe-ƙorafen zaɓe domin yin abin da ya dace. A yayin jawabin shugaban ƙungiyar IPAC, Injiniya Yabagi Sani, ya ce za su haɗa hannu da hukumar domin su taimaka mata akan 'yan siyasa masu aikata hakan. Masu kallon mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV. A madadin editan da tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada ni da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, ne Khadija Ahmad Tayi nake cewa Allah ya ba mu alkhairinsa.